أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda ‘yan uwa suke tambaya maganin ƙaiƙayin matse-matsi ko ɗaɗewar matse-matsi, ko mutum ya ga matse-matsinsa yana dusa-dusa, yana farfari, yana wani gari-gari, yana wari wajen, yana ɗaɗewa wajen, kaga yayi kamar ya ƙone, ko ga gurin kamar yana tsatsagewa, to duk wannan matsala ce ta sanyi wanda idan ya jima kana tare da shi zai haifa ma da wannan matsala. Insha Allahu ga wata fa'ida zan bayar. Duk wanda yake fama da wannan matsala ta ƙaiƙayin matse-matsi, ɗaɗewa ko wari, ya haɗa ta ya amfani da ita, insha Allahu zai samu waraka. Abin da za a nema abubuwa guda biyu ne. Abu na farko shine za a nemi zuma mai kyau, sannan abu na biyu shine za a nemo man kaɗanya. Waɗannan su ne abubuwan da za a nema. Da farko za a kwaɓa wannan man kaɗanya da zuma. Yawwa, za ka haɗa man kaɗanya da zuma, za ka kwaɓa, amma ya zamana sun yi daidai da daidai, kar zuman tafi man kaɗanya ko kaɗanya ya fi zuman. Yanda za a riƙa shafawa shine za a riƙa dangwala da hannu, sai ka riƙa shafewa a duka inda ya ɗaɗe ko yake ƙaiƙayin. Duk za ka shafe wajen da shi, za ka bar shi minti 30, tsawon minti 30, sannan sai ka wanke. Za ka riƙa yin haka sau ɗaya a rana. Eh, ka riƙa yi sau ɗaya har sai gurin ya warke, yauwa, sai gurin ya daina ƙaiƙayi, ya daina wannan ɗaɗewar da wannan saɓon, sannan sai ka bari. Sannan kuma recommending mutum ya nemi maganin sanyin mara mai kyau ya riƙa amfani da shi. Idan kuna buƙata, akwai link zan sa a description na maganin sanyin mara, za ku iya dubawa domin sauraron wannan bayani. Allah ya sa mu dace, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya ƙare mu da lafiya. Ku yi like idan kun amfana da wannan bayani namu, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, ku danna ƙararrawa domin samun fa'idojinmu a duk lokacin da muka ɗora su. Sannan ku yi subscribe na tashar mu wacce muke kawo magunguna na ƙarfin maza, a link ɗin yana description, za ku iya duba domin ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Masu son shiga group namu, akwai link shi ma a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.